Ina iyayenmu mata ko kuma iyaye ma gaba ɗaya, both maza da mata? Ko kun san cewa akwai some certain skills da yaranku ya kamata su sani kafin su wuce age na 12, kafin su shiga age ɗin samartaka? Kamata ya yi a ce kun tabbatar yaranku sun san waɗannan skills ɗin kafin su je lokacin samartakarsu, domin haka shi zai tabbatar da cewa shi ne lokacin da zai tabbatar da cewa yaronka ya fara shiga girmanta. Idan har ya girma kuma ya yi depending da kai, ai ka ga abin bai kamata. Life skill na fari da za mu yi magana a kai shi ne financial literacy. Idan har yaronka ya yi clocking 12 years, kamata ya yi a ce ka koya masa ko kuma kin koya masa yadda zai sarrafa kuɗin shi, yadda zai yi ajiyar kuɗi, yadda zai yi kuɗi, yadda zai yi operating na ATM nashi, yadda zai saving kuɗi, yadda dai zai yi managing, yadda zai budgeting, yadda zai komai dai abu na sarrafa kuɗi. Kamata ya yi a ce an koya mishi kuma an nuna mishi, domin rayuwarmu na yanzu idan baka iya sarrafa kuɗi ba, a gaskiya kana cikin damuwa ko kuma kana cikin matsala, domin a yanzu sai da sarrafa kuɗi, kuma sai an san ina kuɗi yake tafiya, ina kuɗi yake shigowa da dai sauransu. Haka zalika kuma daga cikin sarrafa kuɗi da yadda zai samu kuɗin da yadda zai kashe kuɗin gaba ɗaya, kamata ya yi a ce an nuna mishi. Sai kuma abu na gaba da za mu yi magana a kai shi ne communication skills. Kamata ya yi a ce yaronki ya iya magana, ba wai ya iya magana in the sense that ai daman ya girma har ya kai shekara 12 a ce bai iya magana ba, ai wannan ba zai yiwu ba. A'a, ba haka nake nufi ba. Shin ya iya magana tsakanin shi da sauran abokanan shi, tsakanin shi da sauran al'umman shi, ko kuma wani abu makamancin haka? Idan wani ya yi mishi magana ko ya faɗa mishi wani abu, shin zai iya fuskantar wannan mutumin ya faɗa mishi cikin kwanciyar hankali, cikin ba tare da an yi tashin tashina ba? Zai iya ya fitar da kanshi ko kuma ya wani abu makamancin haka? Ko idan wani ya mishi, ya zage shi ko wani abu, zai iya ba da martani ta cikin sigar magana da hankali za ta ɗauka ba tare da an yi rigima ko rikici ba? Ko kuma akwai yanayin magana da za ka yi wa babba, akwai kuma yanayin magana da za ka yi wa sa'anka, kuma akwai wanda za ka magana da za ka yi wa ƙaninka ƙasa da kai kenan. Duk shin kin koya mishi waɗannan skills ɗin? Idan baki koya mishi ba, har yanzu akwai jan aiki a gabanki. The next one da za mu yi magana a kai shi ne critical thinking da kuma problem solving. Kamata ya yi a ce duk yaron da ya iso wannan shekaru, kamata ya yi a ce zai iya tsayawa kanshi kuma ya yi taking some certain abun nan abubuwan critical thinking da ya faru a cikin abubuwan rayuwan shi. A ce ki bar shi dai irin ƙananan abubuwa ya yi solving, zai iya ya zamto kaman irin tsakanin shi da abokanan shi, tsakanin shi da wasu abubuwa, ya zamto yana da ƙoƙarin da ko kuma wayo da zai yi wasu ya sarrafa wasu abubuwa na zamani da ya faru, abubuwa da ya faru da shi a rayuwan shi, kamar idan abokanan shi suna bullying nashi, yadda zai fito ya faɗa wa abun nan nasu, ko kuma method ɗin da zai bi domin ya ga ya magance wannan abun. Banda ma haka, irin ɗan ƙananan matsala ɗaya biyu na gida, ba wai komai daga abu ya faru, "Mama, kin ga kaza kazan nan, mama kaza kaza." A'a, koya mishi yadda zai yi ya magance waɗannan ƙananan matsaloli da kanshi ba tare da ya zo ya same ki ko wani abu makamancin haka ba. Duk da cewa yana da matuƙar muhimmanci a ce iyaye sun ji abubuwan da yake aukuwa a rayuwar yaransu, amma kamata ya yi a ce yana da skill ɗin da zai iya taimakan kanshi wajen ƙwato kanshi daga cikin pressure group da dai sauransu. Sai kuma abu na next da za mu yi magana a kai shi ne basic home management. Kamata ya yi a ce ya iya aikace-aikacen gida ko kuma ta iya aikace-aikacen gida, kaman yanzu misali irin ɗan gyara ɗaki, ko da namiji ne, irin gyara ɗakin shi inda ya kwanta, in ya tashi ya gyara katifan shi, in ya tashi ya gyara katifan shi, ya ɗan share ɗakin da yana kwanciya a kai, idan ya wanke kayan shi, ya yi abu aikace ɗaya biyu na gida. Sai kuma the next skill ɗin da ya kamata ya koya shi ne first aid skill. First aid skill shi ne idan in the sense that idan wani abu ya faru da shi ko kuma ya faru da ƙannen shi, zai iya ba su taimako na gaggawa, kamar idan ya gurje zai iya dressing na wannan wajen, ko idan mutum wuta ya ja shi ko ƙanin shi ya taɓa socket, ga yadda zai iya cire yaron shi daga wannan socket ɗin. Irin dai skills ƙanana ƙanana na first aid ɗin da zai iya yayi ya taimaka wa sauran mutane. Da har su ɗan abun nan sauran abubuwa dai yadda zai, kamar irin in yaro ya Ƙware ko ya shaƙe, ga yadda zai taimaka mishi da dai sauransu. Sai kuma the next abu na shida da zamu yi magana a kai shine digital literacy da kuma online safety. Kamata yayi a ce yaron ki a wannan stage maybe za a iya bashi waya ko wani abu makamancin haka. Kamata yayi kafin a bashi wannan waya ya san cewa ga yadda ake amfani da digital world, ga yadda zai yi abu ɗaya biyu da shi. Haka zalika kuma online safety shi, kar ya je ya shiga cikin ɓata gari ko kuma ya je yayi wani abu da za a takale shi a online ko wani abu makamancin haka, especially a lokacin zamanin namu na TikTok da dai sauransu. Next da zamu yi na gaba a kai shine self defense. Ya zamto yaron ki bai da tsoro kuma jarumi ne inda zai iya tsayawa kanshi, kuma idan ya hangi matsala ko kuma danger zai iya. Sai kuma na takwas, time management. Time management yana da matuƙar mahimmanci a rayuwa, ya san yadda zai sarrafa lokacin shi. In tafiya makaranta ne, ya tabbatar ya tafi da wuri, in zuwa wajen aiki ne, ya tafi da wuri, kada ya ɓata lokacin shi a banza da wofi ba abun nan ba. Ku yi haƙuri, za ku ji sound ɗin yaro yana kuka. To kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryen mu. Bye.